Hangen Dala ba shiga birni ba.
Jam'iyyar APC ba ta tare da talaka, ba ta tare da kuma arewacin Najeriya da al'ummar arewacin Najeriya.
Muna jin kishin-kishin na wa'ansu mutane wa'anda a zargin da ake fa da su aka yi gwamnatin APC.
Yanzu ka je ka samu ɗan yankin nan namu, amma ka ce da shi waye ɗan majalisar tarayya bai san shi ba, waye ɗan majalisar jiha bai san shi ba.
Tsakani har ga Allah, idan har baka gyara ba, to za mu saka kafa wando ɗaya da kai irin ta siyasa.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Biyo bayan yunkurin wasu matasa na gudanar da zanga-zangar lumana kan halin matsin rayuwa, yanzu haka dai shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya bayyana cewa ya kamata matasan ƙasar nan su yi karatun ta nutsu, domin kuwa akwai ɓata garin da ke san amfani da wannan zanga-zanga su kuma kawo rudani a Najeriya. Yayin ci gaba da ganawa da masu ruwa da tsaki kan lalubo hanyoyin maslaha, a daren jiya Alhamis shugaban ya yi wata ganawa da sarakuna ƙarƙashin jagorancin sarkin musulmi, inda a cikin jawabin da ya gabatar shugaba Tinubu ke cewa a yi haƙuri, yanzu haka gwamnati ta himmatu wajen kawo sauƙi a Najeriya. Dama dai babban abin da ake ganin na ƙoƙarin haifar da waccan zanga-zanga bai wuce tashin kayayyakin masarufi ba, wanda hatta a nan Kano an jiyo yadda masu gidajen biredi ke ci gaba da kokawa kan tashin farashin fulawa, wanda hakan ya sanya shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta Kano, Honorable Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya yi wata ganawa da masu ruwa da tsaki domin dai lalubo bakin zaren, har ma aka jiyo ma'ajin ƙungiyar masu gidajen biredi na Kano, wato ambasada Mustapha Salisu Akarami, na wani tsokaci.
Mai girma shugaban anti-corruption ta jihar Kano, Muhuyi Magaji Rimin Gado, jiya ya kira taron gaggawa na 'yan jaridu saboda a san a ɗau matakin da ya kamata akan masu fulawa da masu gidajen biredi game da ina abin yake, ina gizo ke sakar game da tsadar biredi da ake samu da kuma fulawa. To wannan abu mun ji daɗi sosai, tunda a baya muna murna cewar fulawa ta fara sauka har ta zo 60,000 har 69,500 an sai fulawa, amma a cikin kwana 3 ko 4 daga Litinin zuwa yau fulawa ta ƙara koma naira 67,000. To kuma har yanzu fa ni ina nan akan cewa kamfani fa bai ƙari ba, kamfani fulawa tana nan 58,000, 57. To amma menene matsalar da take kawowa? Kuma ni a tunanina idan mota tana wahala, ai bai kamata a ce kuma kaya su kama tsada ba. Kuma motoci suna nan a ajiye a gadar Tamburawa da nan Ɗangoro da kuma Daka Tsalle, ga motoci nan suna nan an faffaka su na fulawa ba sa shigowa Kano. Ya kamata hukuma ta sa ido ta gani abin da muke faɗa gaskiya ne ko ƙarya ne. Wa'annan mutanen ribar da suka ci ne bata ishe su ba, suke so su ƙara cin wannan ƙazamar ribar da suke samu. Hukuma ya kamata ki shigo ki bincika ki gani, kuma lallai kam ya kamata a bincika a gano ina gizo ke saka, tunda wannan abin da yake faruwa ya kamata a ce ya zo ƙarshe. Kuma ina kira ga gwamnatin tarayya, ya kamata ta samar da price control a Najeriya.
Ambasada Mustapha Salisu Akarami kenan, ma'ajin ƙungiyar masu gidajen biredi a jihar Kano. Wala Allah kuma irin wannan ce ta sanya wasu ke cewa gwamnatin APC na neman gazawa, wanda Honorable Sabiu Dalhati mai igiya na Ibawa ke cewa an yi yunwa halin kowa ya bayyana.
Jam'iyyar APC ba ta tare da talaka, ba ta tare da kuma arewacin Najeriya da al'ummar arewacin Najeriya. Alhamdulillahi, muna murna da farin ciki, ɗan arewacin Najeriya Aliko Dangote ya kawo sauƙi na man fetur a Najeriya. Gwamnatin tarayya da jam'iyyar APC sun daƙile wannan ci gaba ba don komai ba. To babu abin da za mu ce wa Allah sai godiya. A kullum haka muke gaya al'ummar Najeriya. Yau dai al'ummar Najeriya sun fahimta, sun gane gaskiya. Muna fatan za ku fito nan da shekara ta 2027 a cinciɗawa madugun ɗariƙa Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, likitan Najeriya, ruwan ƙuri'u, ya fito ya ceci wannan ƙasa tamu mai albarka. Babu abin da za mu ƙara cewa Ubangiji sai godiya, don ko a jihar Kano jam'iyyar APC ta rikice, ta ɗimauce. Wai abun kunya, ɗan takarar jam'iyyar APC musamman a wannan jiha tamu mai daraja da kima, wai shine aka ɗauki wata kujera aka ba shi kujerar da bata kai matsayin wadda aka ba wa 'yan wasan kwaikwayo a wannan jiha tamu ba. Kuma sun ƙara tabbatar mana da wancan ɗan takarar nasu bai da mahimmanci, bai iya komai ba. Sannan da wannan damar zan yi amfani in leƙa ƙaramar hukumar Madobi da suke ta kukan cewar wa'yancan sarakunan kaburi yana neman ya tsalle idiro jam'iyyar NNPP. Muka ce a'a, 'yan ƙaramar hukumar Madobi, ku kwantar da hankalinku. Jam'iyyar NNPP jam'iyya ce ta mutane masu daraja, masu kima. Ba zai shigo ba sai ya je sun zauna da na goda alajiji na goda, in yi mai wanka to alhamdulillahi ya shigo.
Honorable Sabiu Dalhati mai igiya na Ibawa kenan, ɗan siyasa daga tsakar gidan jam'iyyar NNPP. Kuma da shi ne za mu dawo siyasar Kano, jihar da gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ƙaddamar da rabon taki ga manoma a matakan ƙananan hukumomi, har ma yayin fara wancan rabo a ƙaramar hukumar Kabo. Kantoman yankin Honorable Adamu Aliyu Wari ke cewa za su raba shi har zuwa mazaɓu.
A madadin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, yau muna cika umarnin mai girma gwamna kamar yadda ya ƙaddamar da taki a jihar Kano kyauta a Gamman House. Mun ma ƙaramar hukumar Kabo, bisa adalcinsa da cika umarninsa, muna kaddamar da wannan taki ga al'ummar ƙaramar hukumar Kabo, buhu 600 wanda ya bayar kyauta, za a raba shi ga al'ummar ƙaramar hukumar Kabo manoma a mazaɓinmu guda 10. Muna godiya ga mai girma gwamna, Allah ya saka masa da alheri. Wannan taki kyauta ne kuma babban buhu ne, yana ɗauke da kilogiram 50, kuma kowanne wanda ya samu muna addu'a, muna fata a gare shi Allah ya sa ya kyakkyawan amfani da shi, domin wannan shine karo na 11 kenan daga rantsar da mai girma gwamna zuwa yanzu kan irin abubuwa da ya bayar na tallafawa al'ummarsa. Muna godiya a gare shi, kuma muna son mutane su yi amfani da wannan dama, su yi amfani da wannan taki don ciyar da al'umma da kuma raya rayuwarsu, ganin irin wannan mawuyacin hali da aka shiga ciki. Allah ya wannan damuna tamu albarka, Allah ya sa mata albarka. Bayan wannan akwai taki da mai girma gwamna ya bayar, shi ma buhu 2,246. Wannan taki shi ma an ba da shi ne an rage wa al'umma kuɗi, za su biya kaso 50 a cikin 100 na takin da kuɗin da gwamnatin jihar ta biya. Saboda haka shi ma wannan taki za a raba shi kamar yadda mai girma gwamna ya umarni zuwa mazaɓinmu da akwatunanmu guda 188.
Kammala jawabin Honorable Adamu Aliyu Wari ke da wuya, sai wakilin manoman karamar hukumar Takabo Safiyani Fela Garo ke godiya.
Muna miƙa godiya ga Allah, muna ƙara godiya ga shi gwamna akan namijin ƙoƙarin da yake yi na taimakon 'yan jam'iyya da kuma jiha baki ɗaya. Wannan taki da aka bamu na manoma, a matsayina na wakilin manoma, muna godiya. Ubangiji Allah ya saka da alheri. Allah kuma Ubangiji ya ƙara ƙarfin gwiwa. Allah ya sa bayan takwas a ce ma ana ƙara yin takwas so takwas. To ni ina kira ga manoma akan wannan taki da aka bayar, a da Allah da Annabi kowa ya daure ya yi amfani da wannan taki, domin wannan takin alheri ne. Irin wannan muka rasa a gwamnatin baya, ba a taimaki al'umma ba, aka riƙa ɗaukar sa ana kaiwa kasuwa. Fasantar ɗinsa ma wannan takin mun kalle shi ya fi wancan inganci. Kuma wannan taki muna ƙara jaddada godiyarmu ga gwamna. Kuma da Allah da Annabi, a irin wannan yanayin da ake samu shine idan an yi amfani da wannan takin za a samu ƙarfin gwiwa, manoma su ji daɗi, su ma jagororin da suka ba da wannan su ma su ƙara jin daɗi. Mai girma gwamna ya ƙara jin daɗi, ya ƙara ninka taki bayan na noman damuna, kuma a sake bayarwa noman rani. Fata na ga shugaban ƙaramar hukumar Kabo, Ubangiji Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa akan yadda yake tafi da al'amuransa. Ƙaramar hukumar Kabo gaskiya san barka. Ciyaman ɗinmu na ƙaramar hukumar Kabo, Ado Aliyu Wari, banda abubuwan ma da yake dama mutum ne jajirtacce, tsayayye wanda yake taimakon al'umma. Wannan ma ta sa muke ƙara godiya a kansa, muke ƙara jinjina mai.
Safiyanu Fela Garo kenan daga ƙaramar hukumar Kabo. Kuma wala Allah wannan rabon taki ne ya sanya tsohon ya sai Rabiu Eme ya kasai ya shigo da godiya ga gwamnan Kano.
Musamman yadda a wannan sati ka je wannan makaranta ta Gwamnas College, wacce ka duba ka ga cewa waɗannan mutane marasa daraja sun batta ta lalace. Mai girma gwamna, kai kalamai masu kaushi kan yadda aka lalata ilimi, kuma kai umarni a gyara wannan makaranta a ci gaba da aikace-aikace a cikinta. Mai girma gwamna, al'ummar jihar Kano su ne ma godiya da kalamai da kake na kwantar da mutane hankali, musamman yadda ka ce 'yan fansho ko da ba su da lafiya za a tafi gida a cancance su domin a biya su haƙƙunansu. Mai girma gwamna, a wannan gaba nake sake gode wa ɗan amanar ka SSA Musubawu Shado na kasuwar Sabon Gari, wanda shi ma yake koyi da irin ayyuka da kake na alkhairi, yake kulawa da 'yan jam'iyya, yake kuma kulawa da matsalar 'yan kasuwan nan ta Sabon Gari, sannan kuma yake samarwa da matasa aikin yi, sannan kuma a lokal gamman ɗinsa yake taimakawa mutane wajen harkar karatu da ba da jari. Wannan ba ƙaramin abin a gode masa bane, domin ɗan amanar ka ne kuma ya riƙe amanar Kwankwasiya, yana aiki da umarnin da mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce a yi. Sannan mai girma gwamna, muna sake godiya da ka kawo mana ɗan amana kuma kantoma na ƙaramar hukumar Birni Bashir Chilla, yadda shi ma ya riƙe amanarka, wanda a ranar yau ta Juma'a ƙungiyar gamayyar shugabanni na makarantu suka zo suka karrama wannan bawan Allah, suka bashi yabo akan kula da harkar ilimi. Sannan mai girma gwamna, muna sake godiya da kantoma na Kumbotso, wato Dr. Kabiru Husaini Zawaciki, wanda shi ma jajirtacce ne a wajen harkar nan ta harkar gwamnati, babu dare babu rana, kullum burinsa ya za a yi wannan jam'iyya ta NNPP ta ƙara ci gaba a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya.
Ba wai ga Rabiu Eme ya kasai ba, shi ma dai Honorable Rabiu Abdullahi Dan Shayi cewa yake gwamnan na ci gaba da sauke nauyin al'ummar Kano.
Yau abin da kake ƙara yi na faranta wa al'ummar Kano, mu muna ƙare maka godiya, domin ni abin da na daɗe ina faɗa shine Injiniya Abba Kabir Yusuf yana fitar da mu kunya, kuma yana fitar da jagora Sanata Shehu Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, adalin jagora ɗan kishin ƙasa uban talakawa kunya. Domin yau ko babu komai yanda ake ta taɓa harkar noma kawai ake ta abubuwa na raban taki. Mai girma zababben gwamna, muna ƙara maka godiya ta musamman, kuma lokaci yayi wanda yau tsarin nan namu na Kwankwasiya ya cika ya tumbatsa. Duk mutumin da ya taso da ayyukan alkhairai a nan matakin Kano zaka ga a tsarin Kwankwasiya yake. Yanzu ka tafi yankin karamar hukumar Kumbotso, yau ai kaga muna ƙara wa Allah subhanahu wata'ala godiya, domin akwai Honorable Habibu Gaida, masoyin jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, masoyin Injiniya Abba Kabir Yusuf, masoyin mataimakin gwamna Comrade Aminu Abdulsalamu na gwarzadan waliyin Allah. Mai girma Honorable Habibu Gaida, abinda kake a tsarin Kwankwasiya kai ma muna maka godiya ta musamman, domin ba dare ba rana idan ka tafi wannan karamar hukuma in ka je zaka tambaya wane ne Honorable Habibu Gaida, za a faɗa maka shine gaisuwar mutuwa, shine ɗaurin aure, shine abubuwa na alkhairai, ba dan komai ba saboda ya za a yi Kwankwasiya ta ci gaba a wannan karamar hukuma ta Kumbotso. Honorable Habibu Gaida, muna yi maka godiya ta musamman, kuma abinda al'ummar karamar hukumar Kumbotso suke taimaka addu'a cewar Allah ya maka alfarmar annabi, Allah zai maka Honorable Habibu Gaida.
Amma 'yan Kumbotso ba za su ce ka yi musu shiga sauro ba, tunda dai wai ana ganin watakila daga yankin karamar hukumar Rimin Gado kake.
Ai ni abin da nake so al'umma su fahimta ja'in shine mu talakawa sun fahimci cewar duk lokacin da aka ji mu a kafafen yada labarai to abu muke zuwa da shi na gaskiya wanda al'umma za su ji daɗi. Idan Honorable Habibu Gaida a yau an sa shi gaba a karamar hukumar Kumbotso, ai muna da yaƙinin cewar ba zai ci amanar talakawan karamar hukumar Kumbotso ba, domin shi Honorable Habibu Gaidan nan da muke faɗa al'umma sun san shi kuma sun san wane ne shi. Ba wai zuwa zai karamar hukuma da neman riga ko neman gida ko neman motar hawa ba, amma mun yadda mun gamsu idan Allah ya ba Honorable Habibu Gaida wata dama a karamar hukumar nan, to alfarmar annabi zai zo ya ci gaba da taimakon al'umma.
Honorable Rabiu Abdullahi Dan Shayi kenan, hadimi ga Nura Husainin Kwankwasiya. Yanzu kuwa bari mu leƙa ƙananan hukumomin Wudil da Garko, inda muka jo Sani Salisu Adamu lakabin limamin canji na wasu kalaman cigiya ga wakilinsu na majalisar tarayya.
Cigiya nake na mai girma Honorable Abdulhakim Kamilu Ado Isa, dan majalisar tarayyar mu da yake wakiltar Wudil Garko. Mu dai tun da aka yi wannan shekara guda da rabi musamman ina ya dosa ba kuma ina yake ba. Mun yi cigiya mu tattauna ma da shi mu ga ina za a tuka mutane a kai su. Mun cigiya Abuja shiru, gidansa na Kano shiru, to kuma nan ma dai karamar hukumar Wudil Garko ba mu san inda yake ba, dan baya tare da mu a nan karamar hukuma.
Buƙatar maji Haji Bahaushe ce wai sallah. Ji nake ana yi wa 'yan ƙananan hukumomin Wudil da Garko aikace aikace.
Ban sani ba ko kai kake aikin, domin ni shaida ne titin da ya haɗa gidansa yanzu da aka yi ruwan nan ka je ga yadda ya cika da ruwa, al'ummar gurin sa ta kuka da ya za su fita ma su nemi abinci, ballantana kuma ka dawo matsaba ta cikin gari, titin da ya kai ka tun daga bayan makabarta har zuwa cikin gari gaba ɗaya ga lallan batu sun cika, sun al'umma suna cikin yanayi ba da wani abu a Wudil Garko, sai dai mu ce muna masa fatan akai ko zai gyara, amma dai ba abin da aka yi.
Amma batun lafiya da ilimi da dai sauransu da ake ganin kamar ya taka rawa a nan ɓangare har ma aka ji wasu yabawa.
To me yawa ilimi misali, ka ce mun ya ɗauki mutum 101, yanzu babu ko mutum 20 a makarantar, tunda ba su kuɗin makaranta ba, Ta ba a sai da abinci, na yi bodin na gani ko bodin nawa ake kashewa, ka kai mutum 101.
Ka tabbatar ka duba ka ga abin?
Ni shaida ne, akwai ɗalibin da sai kuɗin motar dawowa an tura masa.
Harshen kalkalin.
Akwai ɗaliban da taliya suke buƙata da za su je su ci a makaranta. Su kula shi da mai girma jagora Kwankwaso yake yi ba fa irin wannan yake ba. Su kula shi ba ake na an sallame ka har abada har ka gama.
Menene buƙatar?
Buƙatar mu a dawo 'yan Wudil da Garko a tallafe su, a tallafe su, a taimake su kafin dare yayi. Dan shekara guda da rabi ba kwana ɗaya da rabi ba ne. So ake a zo a tallafa al'umma in an shirya, an ba shirya ba akwai ranakin dallanci 2027. Ina jinjina da san barka ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya, wato Honorable Mahmud Musa Lajawa, wanda ya fito ya faɗi matsalar yankin su, matsalar mazaɓar su, wanda kuma dama haka ake so a samu 'yan gwagwarmaya su ga musu gaskiya, ba wai bakin ciki ake musu ba, a'a so ake su gyara.
Sani Salisu Adamu limamin canji a ƙaramar hukumar Wudil. Haka abin yake a ƙaramar hukumar Garin Malam, inda matashi Zarƙan Laini Sani Adamu ya shigo da kira ga gwamnan Kano wajen kawo wa yankin nasa ɗauki, musamman ta fuskar wakilansu biyu.
Allah dan Annabi ka kafa kwamiti ka turo shi yankin nan namu na Kura Garin Malam domin a maka bincike ta ƙarƙashin ƙasa, duba da yanayin da muke ciki. Magana ta gaskiya, kafa yan wancan layin da muka kada su muka yi musu ritaya ta siyasa su dusu dinga kallon mu su ne mana dariya. An to wannan abubuwan an keto da kyar ana kallon ya yanayi yake yanzu, gyara muke so a zo a yi domin mai girma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya tsallake ya ci takarar shugaban ƙasarsa ta wannan shekarar. Mai girma gwamna, kai ma ka zarce ka ƙara maimaitawa cikin hukuncin Allah. Wannan muke ta buri, amma tsakanin da Allah wa'annan 'yan majalisun sun zo sai tatse mutane suke, suna shatale mutane, ba ruwansu da 'yan jam'iyya. Yanzu dan jam'iyya ne zaka same shi a yankin nan namu na Kura Garin Malam sama da shekara nawa ina tun da aka fara demokuraɗiyyar nan muke cikin jam'iyyar nan, amma sai ka ga mutane ba wani wannan igiye zau tsakanin shi da Kwankwaso. Kwankwaso kowa ice zai karɓa, ina kallon Kwankwason shine kawai zai zaɓa, amma mutane sun zo sun zauna ba sa komai. Mai girma gwamna, lillahi wa rasulihi, mutanen nan yanzu ka je ka samu dan yankin nan namu amma ka ce da shi waye dan majalisar tarayya bai san shi ba, waye dan majalisar jiha bai san shi ba, bai san shi a hannu ba, bai san shi a kafa ba, bai san shi a aljihun shi. Mun rasa yadda zamu yi tsarin nan. Mai girma gwamna, mun yi kira a zo a gyara, mutanen suna kallon kamar mu makiya ne. Yanzu mai girma gwamna, wa'annan tsofaffin jagororin ba su aka ƙara bari a wannan yankin namu na Kura Garin Malam, su suke ci gaba da tiritiri da mutanen da suka zo suka ce su yi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, su yi Abba Gida Gida, kuma su ne dai yanzu yan majalisun ba sa magarin, ba sa yankin, ba ruwansu, suna can sun kama harkokin gaban su. Wayannan dai jagoran da muka san su, wanda kowa in ka ɗauko shi kace waye dan Ladi Ƙarfi ya san shi a yankin Kura da Garin Malam. Wannan in ka ɗauko ya ko male male kace waye ya ko male male a yankin Kura Garin Malam an san shi. In ka ɗauko irin su Shehu na Allah kace waye Shehu na Allah a yankin nan na Kura Garin Malam an san shi. In ka ɗauko irin su Soja da Kasoye, duk wanda kace mishi waye Soja Danyayya da Kasoye ya san shi. Duk irin wayannan jagororin suna nan a yankin mu na Kura Garin Malam. Magana ta gaskiya tsakani da Allah, in dai an tafi a haka wannan yanayin da muke ciki, magana ta gaskiya akwai gyara. Mai girma gwamna, dan Allah dan Annabi ka kawo mana ɗauki wannan yankin namu, a zo a duba a cire mutane daga wannan yanayin da suke ciki. Wannan mutanen ba za su iya ba, wannan jagororin ku zo ku taimake su. Mai girma gwamna, ka kawo musu ɗauki, ka kawo a zo a bincike su, a musu goma ta arziki, su gaba da kula da yan jam'iyyar nan. Mu su muka sani, ba wanda muka sani. Wa'ancan daman kawai shigowa suka yi, ba yan siyasa ba ne, ba san siyasa ba, san ma waye wannan i wahala sama da shekara 20 ba. In kai magana ma sai mutum ya ce bai san ka ba. Yanzu kamar wannan woman leader namu da Garin Malam da na Kuro, wato Shafa Ma'azu Garin Malam da Fatima Tudun Hashimu.
Sai dai kuma Zirkan Laini Sani Adamu ya da Kwari na furta hakan ne gabar da matashi Buliya Salisu ɗan Fulani lakabin Ogan Boye ke wani martani kan waɗanda ke ƙalubalantar wakilinsu na jiha a ƙananan hukumomin Kura da Garin Malam.
Maganar take tafi da ni akan abokanena waɗanda suke zuwa suke magana akan ɗan majalisar mu na jiha Zakariya Alasan Garin Malam. To yana da kyau duk abin da mutum zai dinga ya dinga yi tsakani da Allah. Inda aka yi daidai ya ce an yi daidai, inda kuma aka yi kuskure to ya faɗa an yi kuskure.
Waje nake suna da haƙƙi tunda dai su ne suka tura wakilci.
Haka ne, amma ba adalci ba ne mutum ya dinga kwatanta abin da ake yi a wata local government, musamman na Madobi da kake kawo misali da shi. Mu da Madobi ba ɗaya ba ne, kuma buƙatar 'yan Madobi suke da ita, mu fa 'yan ƙaramar hukumar Garin Malam ba mu da wannan, ba wannan buƙatar ce da
Ya zuwa yanzu me za a iya cewa can wakilci ya yi muku?
Dan majalisar mu na jiha ya yi mana abubuwa da yawa na alkhairi, musamman ɓangaren kula da makarantu. Ya gina block block kowace mazaɓa. Mazaɓun mu guda 10 da suke ƙaramar hukumar Garin Malam, ba inda bai je ya yi gina block na ajujuwa ba. Ina tallafawa matasa da mata. To idan ba mu yabe shi akan wannan abun ba, to bai kamata mu zo mu kushe shi ba. Kuma mu ne 'yan Kwankwasiya na gaskiya. Duk inda ka kira sunan mu ka san cewa mu 'yan Kwankwasiya ne. Kai da kake zuwa kake faɗan wayannan maganganu, mu za mu ce a Kwankwasiya ba mu san wahalar da kai mata ba. To bai kamata abin da muka sha wahala muka zaɓa ko da wani lokaci kuma ka zo ka dinga ɓata shi ba. Ba zan iya ce maka ni a guri ɗaya ko taro na jiha ko taro na local government ko na mazaɓa, ba zan iya tana rana ɗaya da na ganka a matsayinka na ɗan Kwankwasiya ka zo mun yi wahala da kai ba. To tsakani har ga Allah.
Idan har baka gyara ba, to za mu saka kafa wando ɗaya da kai irin ta siyasa.
Biliya Salisu ɗan Fulani kenan, lakabin ogan ɓoye a ƙaramar hukumar Garin Malam. Kuma wannan dambarwa na zuwa ne gabar da muka jiyo wakilin ƙananan hukumomin Rogo da Ƙaraye, Honorable Sani Rogo, na wasu jawaban jan hankali yayin da ƙungiyar Kwankwasiya Concern ƙarƙashin jagorancin Malam Musa Magaji Gausu suka kai masa ziyara birnin tarayya Abuja.
Ina ƙara yi muku addu'a kan cewa wannan aiki da kuka ɗauka muhimmi, Allah ba ku damar wato sauke shi. Sai dai nasiha da zan ƙara muku anan shine cewa tunda kun zaɓa na ku shiga rediyo ku riƙa bayyana al'amura, musamman na wayo da mutane kai, jinjina masu ƙoƙarin taimaka al'umma. To ni ina ganin ya kamata, kamar yadda Allah ya faɗa, fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamun. Dan abin da za ku faɗa akan mutum, ku tabbatar kun sani. In ba ku sani ba, kuna so ku magana akan mutum, ku je ku tambaye shi. Amma yana da sharri, yana da hatsari mutum ka je kai magana akan abin da baka sani ba. Ɗaya kenan. Na biyu, ni ina ganin yawan ma ta zuwa din ana cewa an dai ba abin da yake wato jefi jefi ba, to kar ya banye yawa. An zaɓi mutane idan su idan ba su yi bane ya zama to kan cewa za a jawo hankalin mutum, za a jawo hankalin shi. To na fi son a ce wannan ma shi yafi yawa. Tsakani da Allah, ku duba duk wanda ba sa yin abin da ya kamata, to a jawo hankalin su yadda za su zo su yi mutane aikin abin da kada a yawaita cewa wani ai shi ne kaza, shi ne kaza, shi ne kaza. A yawaita cewa a gyara, wanda shi ne zai jawo hankalin duk wanda Allah ba damar su zo su yi mutane abin da ya kamata. Zancen mutum ya samu nan dama nan gaba, wannan a hannun Allah ne. Ba yawan aikin ka ne zai sa ka samu dama ta gaba ba, ba kuma rashin haka ba. Shi wannan dama a hannun Allah take, kuma Allah ba cewa yi shugabanci sai wanda ya fi kowa kirki ko wanda ya fi kowa addini, a'a. Shi Allah dai cewa yi zai kawai zai ba mulki ga wanda ya so, ba wanda shi Allah yake fi so ba, a'a, ga wanda ya so shi. Amma dai mu a matsayin mu na yan adam, ya kamata idan za mu yi zaɓi shugaba, to mu tsaya mu tabbatar da wanda za mu zaɓa mutumin kirki ne. Allah ya saka muku da alheri. Ina fatan yanda da kuka zo lafiya, Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Na gode ƙwarai da gaske.
Honorable Sani Rogo kenan, wakilin ƙananan hukumomin Rogo da Ƙaraye a zauren majalisar ƙasa. Kuma gabanin mu sake kome yankin Kano ta Kudu, bari mu ɗauke kalaman muji Sigan Jingau da ke zaman shugaban ƙungiyar nan ta Abba Ka Gyara Targaɗe, wanda ya shigo da wani kira ga kwamishinan matasa da wasanni na Kano game da dambarwar da ke faruwa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars.
Mai girma kwamishinan wasanni da matasa Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso, muna baka shawara dangane da wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, domin mun samu zargi kuma muna jin kishin kishin na wa'ansu mutane wa'anda a zargin da ake fa da su aka yi gwamnatin APC, su ne wa'anda suka lalata Kano Pillars a baya, amma yanzu saboda son zuciyarsu sun zo suna nema su kulla takun saƙa tsakaninka da mai girma Little, domin wannan Little ɗin da kake gani mutum ne mai tarihi a harkar ƙwallon ƙafa, kuma mutum ne gogagge wanda ya san harkar sport ɗin. Mutumin nan fa a cikin kofi ƙwaya huɗu da Kano Pillars ta ɗauka na Premier na ƙasa baki ɗaya, wannan Little ɗin a ƙarƙashin shugabancinsa aka yi nasarar da aka lashe ƙwaya uku. To kaga kenan lokacin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya haɗa kai da Little, domin Little mutum ne ƙwararre wanda ya san harkar. Wannan ya sa muke kira da mai girma Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso, kada ka bari wasu 'yan lugulguta nuna wa'anda ba masoyan ƙwallon ƙafa bane na Kano Pillars, masoyan ajuwansu ne, ba kuma kishin jihar Kano ne a gabansu ba, su zo sun gama lalata APC a zamanin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yanzu kuma sun zo saboda sun bakin su sun fi kowa iya magana, sun fi kowa iya kunta-kunta da kulle-kulle, wanda muke zargin idan aka raka ta su to haka aka cinye shekara 8 ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba a yi nasara ba a Kano Pillars. Yanzu ma so suke a ci gaba da ba su dama, ana zuba kuɗi suna zirarewa ta wani guri, ya zamana ba a yi nasara ba. Shi yasa nake roƙonka, tunda mu masu sauraron ƙwallon ƙafa nan ne na Kano Pillars, dukkan wasannin da za a yi a gida muna bibiya kuma muna zuwa muna gani. Sai sa nake roƙon mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf da ka ƙara bawa mai girma Little haɗin kai da goyon baya, ku haɗa ƙarfi da ƙarfi da ƙarfe domin a ciyar da wannan ƙungiya ta mu ta Kano Pillars gaba.
Miji Sigan Jingau kenan, wanda fitarsa ke da wuya sai ga matashi Salisu Ado Kwado ya shigo da ya bawa wakilin Kano ta Kudu, wato Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, tare da tallata gwaninsa a zawarcin kujerar shugabancin ƙaramar hukumar Kibiya.
Mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf, da kai da mataimakin Kwamar Aminu Salamu, ya kamata ku waiwayi wannan abubuwan fa, dan mai girma sanatan Kano ta Kudu Abdulrahman Kawu Sumaila, dole ne ku yi alfahari da shi a yankin Kano ta Kudu, dole ne ku yi alfahari da shi a jihar Kano, dan burin al'ummar yankin Kano ta Kudu ma jihar.
Kano gaba ɗaya. Mai girma Abraham Kawu Sumaila ya taimaki al'umma kuma yana taimakon al'umma. Duk sanatocin da suke jihar Kano, akwai wani sanata da yake taimakon al'umma ne irin mai girma sanatan Kano ta Kudu Abraham Kawu Sumaila? Yau gashi a yankin Kano ta Kudu, mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, tun da ka hau karagar kan mulki ka taba ji an kawo maka korafi a yankin Kano ta Kudu? To dan haka muke wannan bawan Allah addu'a. Ba mu da korafi a yankin Kano ta Kudu. Kaga ruwa ya inganta yankin Kano ta Kudu, ilimi ya inganta a yankin Kano ta Kudu, masallatan mu an gyaggyara su, titina titina a yankin Kano ta Kudu an yi su. Haka mai girma sanatan Kano ta Kudu izo ya taimaki malaman tsangaya. Haka mai girma Abraham Kawu Sumaila izo isa filaye na tsangayu a yankin Kano ta Kudu. Haka bawan Allah ne ya ɗebi ɗalibai tura su ƙasa waje karatu. Haka ya ɗebi ma'aikata a yankin Kano ta Kudu. Dan haka wannan bawan Allah ku ci gaba masa addu'a. Haka karamar hukumar Kibiya, dole ne mu fito mu zo mu yaba mai girma Abubakar Usman Yarima domin ya wakilce mu a matsayin ciyama karamar hukumar Kibiya. Bawan Allah da mun kun san shi a karamar hukumar Kibiya, tun kafin a kafa gwamnatin jihar Kano yake ƙoƙari akan aiki na Kwankwasiya domin ya tallafi al'ummar yankin karamar hukumar Kibiya da ma kudancin jihar Kano. Bawan Allah ne yana taimakon al'umma karamar hukumar Kibiya. Bana mantawa akwai lokacin da ije shi asibitin karamar hukumar Rano, ita duk mutumin da yake yankin Kano ta Kudu ya fito izo a duba lafiyarsa, duk abin da yake damunsa a zo a caje shi a wannan asibiti na karamar hukumar Rano. Kuma bawan Allah nan akwai lokacin da ya shigo karamar hukumar Kibiya, duk satin duniya zai shigo izo isa a caji lafiyar ka karamar hukumar Kibiya, ya shiga ma'aikata ya duba su, ya kula da su yanayin ayyukansu. Sannan haka marasa lafiya zai zo tadda kai ya ɗauki naira 10,000 10,000 ya baka ya duba ka. Duk wanda ba ya shigo cikin asibitin karamar hukumar Kibiya ko dubiya ka zo sai an baka 10,000.
Salisu Ado Kwaɗa kenan, shugaban ƙungiyar ba aro ba ɗani a yankin Kano ta Kudu, wanda kuma da shi ne shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.